لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 13 ga watan 8, watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Ali Imrana. Aya kuwa idan muka je muka dawo aya ta 131, 161. Kuma kafin za mu tashi a matashiya kafin aya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shafi 400 daidai.
400?
Daidai.
Daidai na gan shi.
Layi na huɗu daga ƙasa.
Har yanzu huɗu daidai.
Na'am. Ƙarshen layi na huɗu ɗin inda ya ce wa haza.
Wallahu a'lam. Huwa al-kitabu alladhi dhakarahu Allah fi surati al-Anfal.
Wa hazan ne ban gane inda.
Eh?
Wa hazan ne ban gane inda ya koma.
Shi ne kuma nake nema yanzu in nuna maka shi. An yi sa'a, baka gane shi ba, ni kuma na son nuna ma shi. Lafiya, lafiya kenan. Saboda aka ce maka haza, wannan magana ta baya kenan. Tunda ai kaga an ce ba don, me yake da suna, wannan shawara, ba an ce annabi ya nemi shawara ba. To, shawarar nan da aka ce annabi ya nemi shawara a Badar.
Ya za a yi da waɗanda aka kama? Wa'innan suka ba da shawara kaza, wa'innan suka ba da shawara kaza. To shine yasa aka ce ba don littafi da ya gabata ba, wannan magana kenan an riga an ce ka nemi shawararsu. Ko ka nemi shawara in ka tashi fatawakkal ala Allah. To ba don wannan maganan da ake da ita haka ba, kai da ba haka za a yi ba. Da an masu hukunci mai zafi. Kaga to amma an riga an ce ku nemi shawara. Shikenan suka yi shawara, suka zaɓi kuma ba abin da Allah yake aka fi so ba. Suka zaɓi da ba a so. Na magana sai suka karɓi fansa. Badalan su nuna Allah Allah ne. Yanzu fa ba wata alaƙa ba addini ba. To maimakon haka sai suka nuna ba suka karɓi fansa ce to in banda ba don wannan shine littafin da ake magana. Laula kitabun sabaqa. Ayar kitabin shine wannan shawara. Ka gane? To alhamdulillah. Ni kuma yanzu zan tashi a matashi. Mai take cewa wata alimat al-mutaqaddima na shi ilimomi, faɗakarwoyi, karantar wadda ta da gabata kulluha. Suna girmama Allah, suna darajanta Allah. To wa'annan zukata sun gabata duka wannan su ne. Wa ta'alifiha fima bainaha, da kuma kwaɗaitar da haɗin kai tsakaninsu. Yadda zan so ka, yadda za ka so ni, yadda sashen ku zai so sashi. Don har muna zaune muna saɓani, ga abin da nake so na kasa haƙuri da naka, ga abin da kake so ka kasa haƙuri da nawa, abubuwa sun kwaɓe kuma za su kwaɓe, aƙiba za ta yi muni. Aka nunnuna mana a haɗa kai. Wata alifu ha zukatan kenan. Fi ma bainaha litakuna ummatan muslimatan qawiyatan muttahidatan niyyati wal kalimati wal amali fi sabilillah. Ba ƙaramin aiki ba ne ba wannan. Shine abin da ake so a cimma. Ta'alifuha zukatan. Fi ma bainaha tsakanin zukatan. Litakuna don zukatan nan su kasance umma muslima. Ya zama wata jama'a mai ƙarfi musulma ƙawiyya muttahida, kansu a haɗe. Tunda yadullahi ma'al jama'a. Idan kuka rarraba, Allah ya fita tsakaninku. Shaiɗan ya zama a tsakaninku. Har ka ji ba ka son wancan a zuciyarka, wannan shi ma baya son wannan a zukatanku, to abu ya ɓace muku. Wani ka so shi saboda kana son shi, wani ka so shi dole saboda Allah ne yake ka so shi. Idan baka so shi ba ka saba. Kauya muttahidatan niyya, manufansu ɗaya, abun da za a yi zai taimaki addini ya yi hoɓɓasa. Sallatansu rukkan sujjada. To kai ko da wani sana'o'insu lokacin walahana yi za ka waya tashi a ɗanyi nafila in aiki bai caɓe ba. In ya caɓe to ana barin komai a yi abin da yake wajibi. Amma dai a zahar na yi za ka same su rukka'an kafin liman, rukka'an bayan liman. Wal amalu fi sabilillah. Thumma yutahhiruha. Daga nan idan suka irin wannan haɗuwa, to akwai farko abin da za su fara samu. Allah Tabaraka wa ta'ala zai wanke zukatan. Fima ya'ti fil akhlaqi az-zamima min al akhlaqi az-zamima, daga halaye na karanta. Yutahhiruha Allah azza wa jalla fima yati min al akhlaqi az-zamima. Wato karanta bata yi ba.
Na bayan kan nan bayana. To in zai dai na san ya dawo. Wato tsarkake su, su tsarkaku daga halaye na karanta. Duk darajarka in kai ɗan hali, ɗan halin nan na biye da kai. Wai mutunci madara ne suka ce Hausawa. Idan ya zube ba a kwashi. Kuma sai gyaran Allah, in ma zai kwaso za a sha wahala. Sai an yi da gaske. Mutuncinka in ya zube ran daidai da rana ɗaya kai ƙarya, rana ɗaya ka saba alƙawali, lokaci guda ɗaya kai ɗan hali, ka zube. Sai dai ka je ka nemi darajar ka ta dawo a wurin Allah, a wurin jama'a kuma dai shi kenan. Ran da ka koma ga Allah, in ka koma sosai mutane ne da kansu za su ga eh hulɗa da kai ka koma ga Allah, amma ba kai za ka ce na tuba na koma ga Allah ba, na'am na tuba. Yanzu muna so mu gani, za mu gani ka tuban da gaske ne ko ƙarya ce. Da mu bi mu gani, ido ne namu. Saboda kanan da duk wani hali hali da wa khususan musamman ma fi ma ya ta'allaqu bil harbi, abubuwan da suka shafi yaƙi wal ganima, da abubuwan da suka shafi ganima. Ganiman yaƙi ita aka samu ake ce mata dukiyar gwamnati. Dukiyar ganima dukiyar ƙasa ne, ruwa ne na ƙasa, itatuwa ne na ƙasan masu tsada, wane ne na ƙasan, to dole ne a samu gaskiya. Fa inna ifsadal mujtama, lalacewan mu'amala. Allah sarki, annabi ce addinu al mu'amala, la dina liman la mu'amalata lahu. Babu ga addini ga mutumin da bai da mu'amala. Saboda haka nan fa inna ifsadal mujtama, lalacewan zamantakewa da ƙarya da cin amana da saba alkawari, hunaka asra'u minhu fi gairihi. Mana cin amana a wurin yaƙi ba, cin amana a wurin dukiyar gwamnati ya fi sauri. Kowa ya ga dukiyar gwamnati sai na Bahaushe yakan ce wala bai'u. Mana dukiya ce ta banza ba a sayarwa, ɗebi kawai. Wanda ya riga ɗiba shi ne, kuma ba haka ba ne ba. Ifsadul musta, lalacewan al'umma ta wajen dukiya. Ko yanzu me ke damun mu a tattalin arzikin mu? Zai zama ga wannan yana da kuɗi rara, in ya sayo kaya ya ce ku zo mu haɗu mu gina kanmu da kanmu, sai a cinye. Idan aka zauna lokacin da aka zauna, in aka fara zuba ƙa'idoji, to ya kamata ka zace ya za mu zauna muna tarawa ƙaton banza kuɗi. In ka sai mota, suna zuwa suna zagayawa suna samun taro sisi, sai ce ku je ku yi ta bauta wa ƙaton banza yana kwance a gida, ku tarkata kuɗi ku kai masa. Shi kenan, to ƙaton banzan ya riƙe kayan shi shi ma. Ai kuma ga yadda ƙattun banza su kuma za su yi. Yau duk abin da ya hana mu ne ci gaba. Ga wannan yana da sauran kuɗinsa, ya je ya yi aiki, an sallame shi da ɗan sauran kuɗinsa, shi ma ya sauke aljihu. Don shi fi ma alheri. Kana zuwa kana saro kaya, kana ɗauka kana ba wannan, shi kenan zai ce ni ma nawa ya samu, lokaci na yayi, Allah ya buge ya kawo mun. To yi isa ka ga muka zaune ana kallon juna kai kallon mugunta. Lalacewan jama'a wajen a yaƙe a yaƙe-yaƙe a wajen dukiya asara'u minhu, shi yafi saurin lalacewa fi gairihi a sauran mu'amaloli. Shine faqala ta'ala, kamar yadda kuka ji an karanta aya ta 161, wa ma kana lin nabiyyi an yagulla. Bai kamata ga manzo, bai ma yiwuwa ga manzo ya ɗebi dukiya ta hukuma. Biwawin wa ma kana din wa bi gairihi, ana karantawa babu min al-anbiya'i. Wa ma kana li nabiyyin min al-anbiya'i an yagulla.
Ba ya yiwuwa. Shi yasa ko in masallaci aka baka ka riƙe, ba laifi ka cewa mutane, misalin za a ganka da ce to za ku gani da kaza, kada ku ɗauka kuɗin masallaci ne. Kuɗin masallaci in dai ban bashi ba bancin nashi. Kada ku yi zaton ku ganni da ba ku ɗauka kuɗin makaranta nake wadaƙa da ita. Mutane suna subhanallahi subhana, a'a, ka gaya masu. Kuna son ku ga yadda aka yi na gina gidana? Ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Suna subhanallahi, suna a'udhu billahi. Allah ya kiyaye mutum ce ce inna shaytana yajri min ibni adama majarad dami. An bani ma na ɗauko na ce ga wannan ni aka ba, amma na sa shi a masallaci, ba dukkan masallaci ne ba, nawa ne. Amma gashi nan ku amfani da shi, gashi nan a yi amfani da shi gaba ɗaya. Wane ya zo ya gaishe ni, ya ɗauko kaza ya bani. Don kada ku ji da wai ana ɓoye-ɓoye, a je nan a tsuguna an ba shi kaza, a je nan shi ni na gaya muku an bani. An bani kaza. To kaza ɗin da aka bani na sa shi a masallaci. In na gama ce zan kashe kayana. Nawa ne, ba zan baka ba. Ni aka ba, ni ma ina so, ni ma ina da buƙata. Kai da aka baka naka ai baka nuna min ba. Ni duk inda na sa fiska kana kallo na. Kai ko inda ka sa fiska ba mai kallon ka. Amma in kana liman ko kana mai karantarwa, motsi in kayan motsi ana kallo. Ka je anguwa ana kallon ka. Baƙo ya zo wurinka ana kallon ka. Ce to baƙo ya zo, wane ne? Da ya zo kuma ya bani kaza. Wani ya ba, don haka don kuma zan yi kashe abuna. Shi ma in ya zo zai maka dugu-dugu ce ga ce na masallaci ne ko nawa? A'a, naka ne. Ka jaddada masa. Makaranta ka ba ko nawa? A'a, ƙungiyar da'awa ka ba ko masallaci ka ba ko ni ka ba ko ƴan masallaci ka ba. Ni ce ƴan masallaci, to samu ƴan masallaci ka ba su. Ni ba zan raba maka kuɗi ba, ba zan iya ba. Sanda in na zo zan raba, zan ba duk inda na kai da rabawa, to ba zan iya ba. Wani sai ya zama bai samu ba. Kai sa cewa ne gashi nan an ba ƴan masallaci, kowa ya ji labari gashi nan wannan kaza na ƴan masallaci ne. Ko shinkafa kaza ce wannan shinkafa ta waye. Sa kai muka kawo wa, kai muka ba, masallaci muka ba, ce ba ƴan masallaci ba, ce ba ƴan masallaci, ƴan masallaci aka wanto shi kenan an gama, a sayar da ita, sa kuɗin, a sayo rodi da kuɗin, a sayo siminti da kuɗin, duk da masallaci aka ba. Yan masallaci sai ku yi haƙuri, ba ma ku yi haƙuri ba, kar ku yi haƙuri. Na me za a ba ku haƙuri, haƙƙin ku ne? Ba magana a ba ku haƙuri. Sai fito a ce mun kaza, amma ku je ku tambaye shi, gashi nan bai yi nisa ba. In ba ku san shi ba, wane wane ne, ku je ku tambaye shi. A mun ga ka kawo masara, wa ka kawo ba? Mun ga ka kawo shinkafa, wa ka ba? Musamman ka ba, ko masallaci ka ba, ko ƴan masallaci ka ba. To in kaga an kai ta inda ba nan ba inda take ba, sai ka zo ka yi magana maimakon ka koma. Haka sahabbai suke. Ba munafunci, ba a koma gefe a zage ka. Oh. Ba Umar ya hau kan membari ba, ya ce jama'a ku saurare ni. Ku ji abun da nake ma gaya maku, ku bi abun da na sa ku yi. Suka ce ba za mu ji ka ba, ba za mu bi ka ba. Ce subhanallah, me ya faru? Yau ba za ku bi ni ba, yau ba za ku ji ni ba. Riguna aka samu a yaƙi, aka raba riga ɗaya ɗaya, mayafi ɗaya ɗaya, kai ga naka nan guda biyu. Sai Umar subhanallah. Ya koma ya zauna ya ce ina Abdullahi? Abdullahi mai ke ce yi musu bayani yadda kai na samu mayafi. Ya ce to kun san baba dogo ne, ina da jiki, guda ɗaya ba zai ishe shi ba. Sai na ɗauki nawa na bashi ya haɗa. To kun ji yadda aka yi na mallaki mayafi guda biyu? Suka ce mun ji.
Ka faɗa mu bi ka. Ka yi magana muna sauraron ka, kuma ka tura mu mu je, ka umarce mu mu aikata. Shi kenan, ba za ka koma gefe, ai na ga kaza kaza, ai na ga an shigo da kaza kaza, ai na ga an shigo da kaza, ka fito ka yi magana. Na ga nono ya shigo na waye? Shi kenan sai ka ji labari. To haka. So daga nan annabi ba zai yi wannan ba, ba zai yi amfani da kayan masallaci ba. Baya amfani da kaza ɗin masallaci. In misalin mota ce ma ta je ta ɗauko kayansa sai da ya biya kamar yadda kowa ke biya. Ka tambayi mai motar, mai tuka motar. Biya ike kamar yadda kowa ke biya. Kai ma ka je ka biya, kana da dama, mota ta kasuwa ce.
Ƙarƙashin wannan, shi abin da aka bani, ni ne magana ce aka bani abu. Shi ne ce to shi kenan, tunda ni aka ba mawa, bari amfani da shi wajen masallaci. Amfani da zan yi shawarar su ne kafin siya.
Oh, na kai da kayanka? Naka kai aka ba. To tun da aka baka shi kenan kai abu da ka ga dama da kayanka. In ka ga dama ka ce gashi nan ku raba. In ka ga dama na ba da wane da wane. In ka ga dama ka ɓoye kayanka ka tafi da kayanka, kai aka ba. Illa ya kace da shawara aka ce a baka, shawara kake so a baka. To na je na yi wa'azi, an tara min taro sisi, me kake gani shawara? To wannan sai a baka shawara. Kana karatu, mata su kawo, maza su kawo, mu taimaki malam. Karatun nan da yake mana, shi ma sai ya ci abinci, menene menene, su tara kuɗin su gama da taro sisin su. Sai ka ce, wani girga min ka ga nawa suka tara min. Sun tara maka 15,000 da naira 50 da naira 20. Naira 70 kenan. To, da ce to masha Allah. In shawara kake so a baka, ka ɗebo 5,000 a aljihunka ka ce a haɗa sun zama 20,000. Sai ka duba a masallacin nan, na ga masallacin nan babu fenti. Ga nawa ko ma ku kawo naku mu haɗa a yi wa masallacin fenti. Ni nawa 20,000 da kaza da kaza da kaza nawa ne. Kuma ku kawo naku. Inda yanzu na ganci Abbas ina naka. Masu ɗaukan kasa kasa ɗin duk ina naku. Na zaune duk wanda ya kawo kansa. Kai ka zo da ganga ko turo ka aka yi, banda wanda aka turo. Ka ga su oya kawo su aka yi, banda shi. Banda shi. Amma duk wanda ya kawo kansa to saka ba da naka. Shikenan mu tara, mu tara, ƙarshe ta zai magani to yanzu yaya za a yi? A to ai wannan har ba isa fenti ba. Mun yi yunkuri yanzu muna da 50,000, 80,000 ne zai fentin nan ce saura 30,000 to mu sawa kanmu haraji. Fentin nan sai an yi shi. Mu duba adadinmu sai mu raba kuɗi a tsakaninmu. Za a raba. A je duk inda za a yi mu samu sai mun yi fenti amma rigar kaza kaza mu dai ka sayar da rigar ta ka kawo 2,000. A cire baƙo a ciki? A cire baƙo. Kada ce kai wani masallaci ƙwace suke yi. Banda baƙo. Baƙo je kai banda kai. Sai dai in za ka shiga. Don kada ka je kana ɓata mu kana cewa ƙwace muke yi. Ba ƙwace muke ba, kai baƙo banda kai. Amma wayannan yan gida duk an san su, mun san junanmu, mun san yadda muke lamarinmu, mu to dole dai ka bayar. Iga da ninki zai ba da. Saboda haka nan a ba da a haɗa ce to sai ka nemi wuri ka zauna sai an shafa fentin nan za ka dawo gida an tafsiri ka je kai masu. Ka nemi wuri a sayo fenti to tafi mana, ba ka riga ka bar naka je ba zan tafi ba sai na ga an shafa. A ɗebo a zo da shi a kwaɓa a yi tsada da mai shafawa a hau a fara shafa ka ce masha Allah kawo mota ka taho wanka. Ko sun fasa nan su da Allah. Wani fentin ya rage ice zai ɗiba ya kai gidansa. Wani ya ɗiba kaza zai yi menene ɗinsa.
A'a, wani akwai wata garwa tashi da zai shafawa, wani mene ce wannan je ka kai da Allah. Galalta. Ka yi gululi. Za ka zo da abin da ka ɗiba gobe kiyama. Ka yi masallaci ba wanda ke da iko ya baka ko bai baka kyauta. Ba wanda ke da iko ya ɗauki Ƙur'ani ba wani kyauta. Ba wanda ke da iko ya ɗauki kwano ya ba wani. Ko ya samu tsohon buhu ya ɗauka ya ba wani. Ko ya ɗauki tsani ya ba wani na masallaci. Cewa aje shi nan. An duba an duba ce to shikenan, yaya za ka biya haya? Eh, za ka ɗauki tsani, za a je a jona wutan anguwa ce, wutan anguwa ce, wannan na masallaci ne. Yan anguwa ku biya masallaci kuɗin tsani. Tunda kuɗin ku aljihun kuke kaiwa, saboda kana tsari ku masallaci ku ba ku bashi. To don haka nan masallaci shi ma bare ba ku tsani ba, ko kawo kuɗi. To shi kenan sa tsana wannan tsani an ɗauke shi an je can an hau nawa za a iya biya, ko nawa ne dai ku biya, sai a biya a karɓi kuɗin a zo a je a masallaci. To wannan in mun yi haka mun tsare amana. Da haka za ka ga masallaci bai rasawa. Bai rasa kuɗin gulab. Bai rasa kuɗin kati idan aka sa masa in ba ta, me yake da suna wannan waya ta kati. Bai rasa kuɗin bata a haɗa a sayo. Ba a rasa a ce lokacin kiran sallah yayi babu wutar da za a kira sallah da ita. Zai bai rasa kuɗin fetur, bai rasa kuɗin gas. Wanda in muna karatu yanzu wuta ta ɗauke ce a kan ku ake ji masallaci na da shi. Maza a je a kunno mana inji. Mu ci gaba da karatun mu, mu gama mu tashi, to an gama aikin masallaci, an gama aikin masallaci a kashe. To wannan haka, don wannan shine kayan Allah, shine gwamnatin Allah, wanda duk ya ɗauki butan masallaci gobe kiyama zai zo da buta a hannu. A ninka ta. Wanda ya ɗauki tabarman masallaci, wanda ya ɗauki ƙur'anin masallaci, wanda ya ɗauki wane ne masallaci, ko da bai yi amfani da ita ba ya ɗauka ya je ya yar. Ai kwaɗa zo har ina Haruna yana nan. Ya fitar na shigo. Inda muke yin alwala na ga tsintsiya guda biyu a ƙasa, yanzu nake tunawa. Tsintsiya guda biyu. Ai mallama mudu inda ka bi ɗina kaga ko ta tsintsiya guda biyu a ƙasa. Akwai tsintsiya guda biyu ko yanzu aka leƙa za a ganta. To kaga wannan tsintsiya ta ɓata. Taɓi ni za a kama kenan. Tunda a to ni ne yanzu shugaban gaba ɗaya. Za a tambaye ni ita kuma na gani. Ko ta 'yan makaranta ne. Kai ba inda zan fita. Eh? A'a, ni ne yau ga kwata-kwata. Shi na ba shi amana za a tarkato mu tun da ya ci amana za ta shafe ni. Ya ci amana ba za a tsaya shi kaɗan a ƙunƙumin shi a banni ba. Ni da na ɗauke shi. Gaskiya ba zan fita ba. In na masallaci ne ina ciki. In makaranta ne ina ciki. To kaga wannan tsintsiyoyi guda biyun suka ɓata. Yanzu ma Allah kaɗai ya san abin da aka rubuta min. Tun da gaskiya na gansu zuciyata ba ta bani tunanin in ɗauke tsintsiyoyin nan ba ko in sa a ɗauke. A nan duk wanda na ce wani je ɗauke tsintsiyar ka kai ta inda za ka kai ta, da gudu zai ɗauke ta kai ta. Kaga ban ce ba. Don haka dole ina da babban kaso akan wannan tsintsiyoyi guda biyu. Subhanallah. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da nake cewa da kai. Ba na fata in mutu a cikin kan wannan aikin wani lokaci. To saboda wayannan karikin da kenan duk za a tambaye ni. Babu shakka kuna taya ni. Kuna aiki tukuru wanda na za ba amana da wanda ma ban ba su ba su gani suna ɗauka amma sakaci kuma na shiga ciki. Ta yanzu za a tambaye ni ta. Duk inda na je ba zan fita ba. In na ce ta makaranta ce to waye da makarantar?
Dukiyan al'umma ne aka tara da kuɗin zuwa na gina makarantar. Kuɗin bayan Allah ne. Har wani lokaci saka ce algarkawi ne ya ce a bayar, ce shi ne to gashi. Kaga da ba algarkawi ne ba zai bayar ba. Ka san ko na shiga uku. Ɗan ƙanƙani kenan wanda bai taka kara ya karya ba. Ce ya za a yi da manya-manya. Wanda duk yi wani abu na bashi, ni na bashi. In aka bashi abin da za a bashi sai an haɗa da ni.
Ana za su ba a san an yi ba.
Malam, ka rufa kanka asiri, kar ka kare ƙarya. Wannan maganan ba za ka iya karɓa ta a gaban Allah ba. Ka ji da kanka, ni ma in ji da kaina. Ba ka karɓa ta ban karɓan ka. Nafsi ne nafsi kawai.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, mutum ya haɗa tallafin masallaci.
Eh?
Mutum ya haɗa tallafin masallaci. Amma mun jifan dawa haka. To amma za a ɗauke su a kai su zuwa wajen. A lokacin ba kuɗin ɗaukar su kuma babu inda za a je a ɗiba da shi a shi kuma lokacin yana da kuɗi a hannun shi. Sai ɗauka ya ba da waɗannan kuɗin a kai jinga a kai inda za a kai. To amma ya bayar da niyyar idan an je za a ɗiba a saida a biya shi. Da aka je sai babu sauran mutane. Sai ya kwatanta daidai abin da ya kashe a wannan kayan, sai ya ɗiba a cikin kayan shi. Daga baya sai ya wa mutane bayani. Shin ya shiga cikin?
Ya ɗan shigo don hawa ta shiga ciki, tunda ba dama kai ciniki da kanka. Ya zo ya faɗi, wa zai ce ba kai adal, tunda ba wanda ya san da abun ma. Shi da kansa ce ga abun da ya yi. To kaga an samu ya fitar da abun da wa zai ce masa ba mu yadda ba. Ya riga ya yi. Tambayan ba zan iya maimaita ba, amma dai abin da ke cewa buhunan menene? Buhunan dawa ne ko? An buge ta. Sai ya zama ba za a iya kwashe ta ba, ta masallaci ce. To shi kenan tunda ba za a kwashe ba, shi kuwa da kuɗi aljihunsa. Sai ba da kuɗi aka ɗauki buhunan dawan nan. Sai ya kai da niyyar can in ya kai a biya shi. To da je can maimakon a biya shi sai mutane kowa ya kama gaban kansa, sai ya ɗibi iya daidai haƙƙinsa. Shi ma ya shigo ciki, ce ya shiga ciki. Wannan kesa ya sake shi a lahira. In ya ɗiba daidai tunda ya yi hukunci wa kansa. Ya dace a samu wa'annan mutanen da shawara ma ya nema a bashi za a ce masa ka ga yafe musu wannan abun, kai ma Allah ya baka ladarsa, zai fi ma sauƙi. Saboda domin menene yanzu wannan abun da ka ɗiba ka biya kanka da kanka. Kaga duk abun da ka ɗiba ka biya kanka da kanka ka sai an sake. Dole ka sai an sake shi. In kai sa'a ya zama abun da ka ɗiba ya yi daidai. Allah ba azalumi ne ba. In ko baka ɗiba ba ka ɗiba ya haura da za ka biya su a can. Haka yake. Jama'a ko yake a gaban mu. Wallahi malam. Wani can lafiya lau yana ya laita ummi lam talidni. Kuma kiyayi wa junanmu ƙarya. Zai ce ba komai. Ya kai kasan ba komai. Ana fa man ya'mal mithqala dharratin khairan ko sharran yarahu. Sannan ko ka shiru ka ce babu komai. Iya ma abin da ake magana wannan a ce a ai wannan ɗan ƙanƙani ne, tsintsiyar me za ka iya zuwa ka sayo irin ta ka kawo ka ajiye za ka fita. To ya za a yi da manya-manyan? Ta bai tsaya kan tsintsiya ba, ala bi sabilil misali ne. Sai dai za a kama ni, su ma za a kamo su. Duk wanda ke ciki yana da kaso. Yana da kaso. Abbas kana da kaso. Awwal Gada yana da kaso. A'a, Awwal Gada bai da kaso a nan. Bai da kaso. Can yi gangara wurin ku. Amma wannan tun da kaga ya shafi makarantar nan baka ciki. Amma in masallaci ne kana ciki.
Dan nan kai duk inda ba na masallaci ne igala kana ciki. Sai inda ka gani, wanda kuma bai je inda zai iya gani ba bai gani ba. Kuma Allah ne zai hukunta a abin da kai baka gani ba. Allah zai ya san ma tukfi sudur. Ya san kha'inatul ayun wa ma tukfi sudur. To Allah ya riga ya san abin da ke cikin zuciyar kowa. Ka gani, ka ƙi gani. Don akwai da dama wanda ya ce ban gani ba. Kana zaton ka ce ban gani ba shikenan ka fita? Ai Allah ya sani ka gani. Ko ka hana idon ka gani. Ka kalli sama don kar ka gani. Ko ka gani kai banza kamar yadda na gani da na yi banza da abun. Ina zuci zuci me zan ce, me zan ce, in ce ina shirin in ce wa Haruna tsintsiyar ta kuma haddata zubarwa, na ga kun bar wannan a nan kaza kaza kaza. Lokacin tunanin ma ina ma da hakki a ciki na manta. Kawai shi nake so in yi wa faɗa kafin in gama shaiɗan ya mantar da ni da faɗan da menene don da ya kwashi.
Yanzu wannan shugabanci aka magana kai, ko wani matsayi ne mutum iya aka ba shi shugabanci ya cika ya yi laifi?
Ya yi laifi. Ya yi laifi. Abin da yake cewa yanzu magana nan da nake faɗi nauyi kila har ina ce wani lokaci in na duba ba na fata in mutu a tsakiyar ku haka. Kyanta a ce na ɗan ja baya na wasu ‘yan kwanuka ko na gyara kaina. Kama ina ta rabawa in ga shaiɗan ne ya kala min haka ko gaskiya ne, ina ta raba tunani a kai. Wata zuciya ce bai kamata in gudu ba. To idan ka gudu Allah ya sa ka aiki ka ce ba za ka yi ba. Ba Allah ba, ni yanzu ce maka wane zo ka je ka ɗebo ruwa a can ka kawo min, ni ne zan sha. Kana ce min ba za ka je ba saboda kada ka saba mu. Kila daga nan ka fara laifin. Saboda haka nan na ɗagan mu, in dai aka ɗora ma kai haka ba inda za ka sutale, kai haka ba inda za ka sutale, na ɗagan mu a ɗora ma. Kuma ka ci gaba da ja. Duk bayan Allah na gari ba da haka ake ɗora su ba. Umar ɗan Abdul Azizi ai da aka taru a keɓe aka ɗora shi, wani na hankoro shugaban tsaro na ƙasa ciro takobi ce wani kamar da hankali zan aika ka lahira. An riga an gama an ɗora Umar. Shiru. Tunda yanzu nan wani mutum zai wuce lahira. Saboda kanan wancan mai hankoro yake wallahi na sake jin kayi magana akan wannan to a bakin ranka. Ya shiru. Umar da ya koma gida sai ya je masallacin Juma'a ya sake tara jama'a, ya ce jama'a an ɗora ni kaza, ga kayan ku, ku ɗora wanda kuke so. An bani ni ne yanzu matsayin halifa, to ga kayan ku na ajiye, ku ba wanda kuke so, don ga wurin na ji ana ta hayaniya. Ku ɗauka ku ba wanda kuke so. Suka ce wallahi ba mu karɓa ba, ba mu karɓa ba, mu ma mun ɗora ma, mu ma mun ɗora ma. Yadda ya gama ƙwallonsa mai yayi, tafiya gida yayi, ya kira matarsa, ya ce wance, matarsa babanta shine halifan da ya mutu, wanta ya yi halifa, babanta ma ya yi halifa, yau ga mijinta halifa ya same shi. Ya ce to kin ga yanzu ba ni da lokacin ki. Na ɗauki nauyi na al'umman Annabi Muhammad. Ni yanzu ba ni da lokacin ki gaba ɗaya, kada ki zauna in cutar da ke. Irin mace irin wannan, yarinya irin wannan mai wannan matsayi, a ce an yi banza da ita, ba a kwana a wurinta, ba a komai da ita, ba a mene da ita, na ci amanarki. Ki zaɓa zan sake ki sake ɗaya. Ki je ki idda, ki aure. Ni na samu inda zan shagaltu zuwa mutuwar. Ita ma ta yi kukanta. Bayan ta suka yi kuka suka gama. Ta zo ta same shi ta ce ba komai, yadda ka bar duniya ni ma na batta. Mu je zuwa.
To kai kuma dan ragwantaka ka ce ba za ka yi ba. Sai dai kawai rabbi sallim, kada a ɗora ma. Ai muskilan yanzu a jagule take, ko ina ma a jagule take. Don da kasan a jagule take ba sai ka zo ka gyara ba. Mutane sun haɗu sun ɗauka sun ɗora ma, karɓi kawai. Muje zuwa. Ka gyara. Sai nan ne sai a ce ya fattaqullaha mastata'tum ɗin nan zai zo. Sai ka yi iyayenka. Banda ganganci, banda son rai, ka sadudar, ka sallama kawai. Kai kuma Allah ya dakushe ma rayuwarka. Hidima za ka yi, lambar ka ta fito ta aiki. Imma ka kai labari wa imma ka mutu. Za ka damƙa ba sani ba sabo, sai dai kada kai ba sanin ba sabo na ganganci inda za ka dinga ɓata abubuwa da gangan. A'a, kowanne ka riƙe shi a inda aka ce ka biyo masa ta hanya mai kyau, ka jagoranci da shugabanci mai kyau, dole haka za ka yi. Kai ta tai. Gudu, to in ka gudu wancan ya gudu, kenan mu bar aikin Allah haka zuwa. Waye zai yi? Mutane da suka taru suka ga abin da kawai za a ce kakka nema. Kakka nema ka kauce, kakka nema ka kauce. Shi ma kada ku yawaita kakula, za ta kai martaba dole ka nema. Akan samu yanayin da dole ka nema, ba wanda zai iya fidda mutane sai kai an yi ittifaki suka ce to dole ma ka ce wannan ma ka ce a bani zan iya fidda mutane saboda ina da kaza, ina da kaza. Kaga Annabi Yusufa ai cewa ice wa mutane lokacin da ƙasar ta shiga haɗari ga bala'iya da nauyi cewa shugaban ƙasa bayan an yi wannan ce to ba ni wannan aiki zan iya fitar da mutane. Aka ga da roƙa ce a ba shi ministan tattalin zai gyara tattalin kuma ya gyara. Na'am.
Wannan kenan mutanen farko wanda aka wasu alƙalanci da sauransu ko shugabanci suka ci sun yi laifi ne.
Eh, ai akwai abubuwa da suka yi nan yanzu ba muna neman laifukan jama'a ne ba mai yawa wajaba. Wajabcin ya faɗi akan su ko ina nan? Ba ina nan ba, kai ga ba alka a karantar da aka ba ba alƙalanci ba. Mu yanke musu hukunci suna wuta ko mu yanke hukunci ba sa wuta. Abin da suka yi ba daidai ne ba. Kuma kowanne mutum khata. Haka yake. Wani ya san kansa kila bai cancanta ba. In bai cancanta ba yaki ga wanda suka cancanta sun ki ɗauka, an ɗauka ko an yi san rai. Saboda kai namu ne mun tarkata mun ɗora ka, kai kuma ka san baka iya ba. Sai ka ce mutum ba ka yi. Abun yana da haɗarin duk da baka tsammani. Saboda ka dan wa'annan mutane mutum na iya kallon wa'annan magabata ka ce musu sun yi kuskure kai tsaye. A'a, ya san kanshi. Da yasa yana da wasu dalilai nashi na ɓoye. To kai ma sai ka duba akwai dalilai san rai ne ko dalilai ne ka fa san in dalilai kake da su rikici bai kare ba a lahira sai an sake shari'a. In ka za ka iya kace ba za ka iya ba shikenan za ka je lahira. Ka san za ka iya kace ba za ka iya yi ba to kai laifi. Ko bari mu dan gangara wannan dai magana guda ɗaya ita ce gaskiya a kayan Allah. Wa kadhalika atba'ul anbiya ko na ban kanan ba yukhawifu fil ganimati. Anan ana gargaɗi ne game da abin da ya shafi dukiyar gwamnati. Dukiyar gwamnati na dawa ne mai eh yahulu oh yakhunu ko nace ya khawwaf ya khawwan ga ma nono don kiri kiri idon ma baya gani. Ai malam dole idon ma ya kasa gani. An ya kulla ma'ana ya khuna fi ganima fil ganima yayi ha'inci a dukiyar ganima musamman irin ta yaƙin na mai zuwa a banza lokaci guda ga ta nan. To ballantana kuma abin da aka tara kaɗan kaɗan min babi aula. Li'anna al-khiyanata fi kulli shay'in mustahilatun fi haqqil anbiya.
Ha'inci a kowanne abu mustahili ne ga annabawa. Hatta mutum kada ce to ai mu ma ka san mutane masu son halartar da haram, to ai mu ma an cuce mu, mu ma ba a ba mu haƙƙin mu ba, mu ma ga yadda aka yi mana. Annabi na wala takhun man khanaka. Alƙawarin da kai ka ba da abin da kai alƙawari, ka nemi naka haƙƙi. Abin da ya kamata ku bani ba shi ne ba. Ce to mu abun da za mu iya baka kenan, in bai maka baka ajiye aiki. Shikenan. Eh? Menene? A ya kono ne. Ya khuffu? To ya khawwifu kenan kamar da na karanta. Da kamar da na karanta daidai na tsoho. Amma kowannen su yayi. Don da wannan ɗin asali ne. Da yanzu idan da kana so ka tabbatar da wanne ne sai ka ɗauko aljamal futuhatul ilahiyya. Ko sannan malam ya ɗebo duk abin da ya ɗauko. In ka koma futuhatul ilahiyya zai baka ya khono ne ko ya khaffu ya khawwifu ne. An baka aiki. Ma za ka zo da shi rana ita yau. Ko kuma an zo sai ku tuna mana. Amma ba hana kowa je duba ba. Shi zai je duba ai bai fi mu ba. Mu mu je mu duba. Eh? To ya aka kai ma ya kono ne? Ya aka yi nashi tsoho mu gani. Kun jefa mu cikin shakka. Ya Allah, kai ma jawa na kala ya khawwifu ne. Wannan ya khawwifu ne. Na'am naka. Ke wani. A kai abin da aka ce an ya gulla ya khunu ne. Ya khunu ne shi kuma nashi. Kuma nunu din ne khana daga khiyana. Eh? To amma nashi fa'un ne. Yasa na ce muku dole ake da ya gama sai mun je mun duba. A duba ina futuhatul ilahiyya wanda tafsirin da galiba ne yake cewa duk abin da ka ga nasa jamal ne na ɗauko, shine jamal ɗin. Tafsirin sunan mutum ne jamal, sunan shi cikin sunansa na ƙarshe. Saboda kana aje an ba da aiki. Kowa je ɗauko nashi ya duba. To ya duba za mu rinjayar da wancan da abin da ke cikin jamal ɗin. Shikenan kuma sannan ma ma'anan ma duk ta daidai. Nan ya khawwifu kaga yayi a daidai, yani ya khunu ha'inci duk ɗaya ne, zargi ne akan taɓa ganima. Ma'anansu duk kusan saƙo ɗaya za su ba da. To amma muna son mu san tabbatattar kalman guda ɗaya. Saboda kanan kowa je duba. Li'anna al-khiyanata lalle fa kan ko kan masu fa'un ɗin nan duk ko ina khiyanata ne. Ko? Da kowanne da sabo da tsoho, domin cin amana khiyana fi kulli shay'in mustahilatun, haramtacciya ce kuma ma ba ta yiwa fi haqqil anbiya'i. To kasan ko mu mutane laqad kana lakum fi rasulillah. To haka annaba shi annabin gaba ɗaya da aka jero jerin annabawa sai aka ce masa fa bi hudahu muqtadi. Irin yadda suka yi ɗin nan kai maka dinga bin haka. To ka ku annabi ya bi haka, mu kuma da shi muke koyi. To ka kuwa ba za a samu khiyana a cikin mu ba. Ba za a samu yaudara ba a ce maka yau mota ta faɗi a anguwa da taliya a zo a wawashe. Wannan ai ba ma sata ce ba. Ko fashi. Mutumin da mota ta faɗi ya kwashe dukiya zai iya kashe mutum ya ɗiba. Ba zai iya ne ba shi isa ya tsaya ta faɗi da kanta ya zo ya ɗiba.
Amma mutumin da aka ce yawan mota ta tuntsure, mai ya tuntsure ya zube ƙasa, ya zo da ɗan gwangwaninsa yana kwasa, yana ɗiba, wannan cikakken ɓarawo ne. Ba ma ɓarawo ba, ɗan fashi ne. Don wannan ya je ina zagin ‘yan fashi, yana zagin ‘yan kidnapping, shi ma tsoro ne ya hana sai je ya yi. Da ba don tsoro da yake ba da ya yi. Da ya yi. Musa fi haqqil anbiya'i. Wa kadhalika atba'ul anbiya'i. To ai haka mabiya annabawa. Ba su a samun yaudara a wurin su, bai kamata su yi ba. La yajuzu lahum, bai halatta a gare su an yagullu, su ɗebi dukiyar al'umma. Su yi ha'inci, su haɗu su sai da wani gwangwani, su haɗu su sai da wani katako, su haɗu a yi wani abu inda za su ci kuɗi. Waɗannan mutane mazambata ne, ‘yan yaudara ne, maciya amana. Yanzu sai dai Allah ya kiyaye. Ba to ma magana mai Allah ya kiyaye, sai dai Allah sauka mana da masifa. Wannan al'umma ta wannan ga tsarkake ta, sai dai Allah ya dammaro da azaba a kanmu. Kala ba shi yan wa'anda aka samu daga baya so sami ke. Nan suna da rabo, amma duk cancantan azaba mun cancanci azaba. Mun cancanci Allah ya sauka mana da azaba. Li'annahum ma'muruna bil iqtida'i bil anbiya'i. Don umurtattu ne sai koyi da annabawan nan. Su tsare gaskiya. Wa man yaglul, duk mutumin da ya gululi, ya ɗebi wani abu a hakkin jama'a, ya ati bima galla, zai zo da abun da ya ɗiba na yawmal qiyamati. Wasu da dama suka nuna bijinta da kayan wani, su ɗiba su ba da. Sai isa ake son irin wa'annan su shugabanci. In ka ga mutum ya hau shugabanci ana zuwa masa murna, zuwa ake to yanzu ɗebo ka bamu. Maimakon ajejanta masa haka ta faru da kai. Yanzu kai ne aka ce shugabansu gaba ɗaya. To Allah ya fidda kai. Allah ya kare maka imaninka. Kada ka halaka. Allah ya baka ƙarfin rai. Allah ya tabbatar da kai. Amma ba za a ce wasa muna murna. Muna baƙin ciki, muna tausaya ma. Ka riga ka shiga hannu. Babu daman sutalewa. Idan ka fita ka yi laifi. Idan ka tsaya nauyi ne, ga shi nan aiki ne tukuru, to dole ka tsaya. Ya za yi Allah ya saka ka ji tsoro, ko babanka yake shiga ka tsaya kana wata wata. Ba ka saba kai ba magana ba, ko oganka yake ga yadda yake buƙata a aikata wannan abin da za a aikata shi. To yaya mahaliccinka? Mutane bayan Allah sun ga ka dace, gashi zo ka ɗauka. Ai sai ka yi yunƙuri kawai. Sai neman taimakon Allah. Sai roƙon mutane, dan Allah jama'a ku taimake ni. Ni kam zan halaka. Ku taimake ni halaka ta ta zo da dama dama. Ka duba fa Umaru dan Khattab radiyallahu anhu, duk adalcinsa abin da yake cewa yana fata ije lahira babu nauyi. Yayi balance da zunubinsa da alherinsa su yi balance. Shi ke nema, pass yake nema. Ba yana neman ya ci 100% ba. Yanzu in kace mutum kai mai laifi ne, haushi ke ji, ni ne ma mai laifi, ni ne ma mai zunubi. Ni yanzu ka kalle ni ka ce min ni bugu ne, to me kai? Karrama ka aka yi, ni kake jira, to ni mugun ne. Na kasa control ɗin rayuwana yadda ya cancanta, na kasa. Hamilan lahu ala onoke na tsallake. Iktisab bil anbiya. Wa man yaglul, wanda duk ya ɓoye dukiya ya ɗebi wani abu, ya ati bima galla yawmal qiyamati. Zai zo da abin da ya ɗiban nan gobe kiyama. Zai zo da shi hamilan lahu ala unuqihi. Ya kaga ka ɗauki buta annunka ta 1000.
Ya kaga ka ɗauki ceburin masallaci ka ɓatar da shi an ninka shi 1000. Yaya kaga ka yadda tsintsiyar masallaci ta ɓata ta dalilinka, gobe kiyama ka zo kana ɗauke da tsintsiya 1000. Dubu tsintsiya 1000 ko za ta ɗauku? Ai laifukan an tashi ƙanana ƙanana ake faɗi, manya shiru ake. Manya shiru ake, ba wai iyakacin laifukan kenan ba na tsintsiya. Tsintsiya ma ga yadda abin zai kwashe. Akwai nahar ko? Wancan nahar ba a magana sa qira'atu ne. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari. Hadisi ko ka kai lissafi Allah ya gama yi. Ko ka juyar da lissafin, ka gama juyar da lissafin, ai wurin Allah ina nan daram. Ina nan daram lissafi. Saboda kana yi maganan gululi, har ba za ka iya yi saboda Allah ka ce to gaskiya ba zan iya ba a biya ni. Shikenan sai a biya ka. A duba nawa ya dace a baka, nawa abin yake da shi, nawa ya dace a baka. Sai a duba daidai gwargwadon samu, daidai abin da ya kamata a ɓantara ma. Qala la alfayanna ahadukum yawmal qiyamati ala raqabatihi shatun laha thaga ala ra'as ala raqabatihi am ala raqabatihi farasun lahu hamhama. Saboda haka ne ce jama'a, annabi na magana da sahabbai. Kada in samu waninku a son gargaɗi ne, la alfayanna, kada in samu waninku gobe kiyama ala raqabatihi shatun, da akuya a wuyansa, rago a wuyansa, laha saga. Eh, kaga akuyan kada kota ka ba ihu take ba, ta harba ta harba ta yi ihu. In rago ne ya sandare yana kuka ya ji bakon wuri, to sai ka kashe filin alkiyama. Dama yanzu ce aka ce maka yanzu alhamdulillah duk nan mun san kasuwan kai kasuwan zango, mun san kasuwan zango, ba ma sai mun je kasuwan duniya ba. A ce baka akwai akuya zaka kai ta zango yanzu, kana jin za ta je lami lafiya? Ka yi abun da ta tire kai wane ne ce kai in ka ga za ta ɓata ma lokaci ba sai ka cire hularka ba, ka sungume ta kasa a kafaɗa ka tafi ka kai ta zangon ka je ka ajiye a sai akuya na baka kuɗin ka. To haka gobe kiyama duk anda kake za ka ɗauki in abin da ka cuta ya kai akuya. Kamar yanzu misalin a nan Najeriya ne mutum ya ɗauki awaki ko ya ɗauki menene, to daga nan za ka sungumi akuya sai ka kai ta filin alkiyama. Ba nan za a yi tashin alkiyama, akwai inda aka keɓe taron alkiyama ɗin. Daga nan za ka ɗauki saniya, ɓarawon saniya. Garke. To haka za a loda masa garken nan a kansa. Haka zai tafi tun da za a yi mai ɗan fil mutumin gobe kiyama jijjigere. Haka za a dinga loda masa shanun nan. A loda masa awakan nan yana tafiya suna wutsul-wutsul, in ta faɗo ya tsaya sai ya ɗauke ta ya ɗora kai. Ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, yake to wallahi ka an samu wani ko haka ba zan iya yi masa komai ba. In za ku gyara yanzu ku gyara, kada ku tafi kuna musulmai ne, kai waye musulmi ne ni musulmi ne kai kuma kaje kai sata. Kana musulmi kai khiyana, musulunci ya saka ko kai kasa kanka. Ya kamata yan jaridu suna adalci. Idan an kama ɓarawo sai a ce kai musulmi ne, ce me sunan ka, sunan kai musulmi ne, ce yi musulmi ne, kuma su ba shi haka. Jaridu kun ci amanan addinin musulunci. Ai yadda kuka tambaye shi kai musulmi kai ne ɓarawo, shi ne ɓarawo, kai musulmi ne, ce shi musulmi. To amma ai a musulunci an ce ba a ɗaukan tsintuwa, ya aka kai haka kake sata?
Ya aka kai har kana kashewa kana kwashe dukiya? Musuluncin ne ya koya maka? In yi ce a ce to kai ba musulmi ne ba. Ka gana an kare musulmai, an kare addinin musulunci. Ba mamaki yare muna iya haɗa yare da kai, amma aiki ba. Aiki daban ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Ba adalci a same ka me yaran ka kaza, menene addinin ka musulunci, kuma sannan a bashi haka don a ji daɗin yaɗa musulmai ke yin kaza. Wannan sharri ne, sai mu ce Allah ya isa. Yan jaridu muna Allah ya isa. Tunda ba musulunci da yake ba, babu wani wanda zai ce musulunci ya koya masa je kai sata. Musulunci ya haramta ma ɗaukan tsintuwa. Musulunci. Tsintuwa ko kayan kafiri ne, musulunci ya haramta maka ɗaukan tsintuwa. Duk mai kaya ka nemi mai kayan ka bashi. In ba za ka iya baka shiga hukuma ka ajiye shi can. Illa dai kawai ba na son dogon magana ba, ai ba hukuman yanzu ta musulunci. To wannan kuma laifinmu ne gaba ɗaya. To saboda kana zai zo da akuya ya ce wallahi ka in samu, sai dai rantsi. Wallahi ka in samu wani kuna ɗauke da akuya tana wantsul wantsul a kansa. Ala raqabatihi farasun, wani ya ɗauki doki. Lahu hama hama, yana haniniya. Yanzu ka duba irin wani abu da doki kamar dariya yake. In doki ya kai doki ya ɗaga kafafuwan sannan gaba ya tsaya ya dinga haniniya. In an sake shi ya ruba ya ɗaga a taɓa linzamin ko ƙaƙa ya miƙe tsaye, in ba gwani bai su talo ta baya. To gobe kiyama shi dokin zai hau kanka in kai satan doki, in ka ci amanan doki. To waya aka yi wanda ya wuce da mota. Yawan mota a duniya ka hau motan to za ta hau kanka. Dole haka za a ɗaura ka ɗoro ma motar ka kai. Lallama motoci. Ɗan wutan za a yi shi ne jibgege. Baka sani ba ko kai ne. Duk nan ba wanda ya san wanda ya cikin mu. In na yi ba ku sani ba. Amma Allah na fa. Ya sani. Ko in kun yi ban sani ba. Amma Allah mu fa. Shi yasa annabi yi magana yake wani ku yi hattara kaɗan samu wani ya yi haka. Ba ruwana da shi. Na gaya maku. Na fita. Ya mutu bai bar komai ba. Ya mutu ma bashi ake bin sa. Amma ba bashi mai suna bashi ba, jinginar da kayan sai ya sayo abinci da rai. Hama hama. Ya ƙolo ya zo ina ya Rasulallahi a gisni. Manzon Allah taimake ni. Manzon Allah taimake ni. Yana gumi. Fa aqulu ga abun da zan ce sai in ce maka la amliku laka shay'an. Ban da ikon komai akan ka, ban iya hasala maka komai yau. Kada abalaktuka, na isa maka da sako. Yanzu ka yadda wani mutumin banza ya ce maka ka yi abin da za ka yi gobe kiyama zan kai ka aljanna. Wace aljanna? Kai duk abin da za ka yi zan kai ka aljanna, kyautata min kawai. Zan kai ka aljanna. Laifuka na ce ko kana da kowane irin laifi. Zan kai ka aljanna babu hisabi, babu uquba, ko da ka aikata duk abin da ka aikata. Aka ce masa to malam a ina ka samu wannan? Baka ce ɗazu muka sadu da annabi ya gaya min haka. Bayan shekara 1000 annabi na ƙasa. Ya zo yanka annabi ƙarya. Ya ce ɗazu muka sadu da annabi ya gaya min haka. Ko mutane suka kama suka yadda. Suka riƙe wannan magana hannu biyu, in ma ka kuskura kai magana a kansa za a yi ka ca kanka. La ya kacin ka murje. Shi isa mutane akwai abun tausayi wallahi, ya kamata ku fahimta kafin a je lahira. Annabi wallahi gaskiya ne.
Shehin da ya zo ya gaya maka wallahi makaryaci ne. Ba abin da zai iya yi maka. Ai yayi magana da tafi wannan ba. Irin wannan irin na baka ana ganin yanzu bisa na abu na tasowa za a san yadda za a ba da haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Mahaukaci ne, ba yi da hankali. A gida ma kuka da shi muke, ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri, shi kenan a karɓo ka. Can lahira wallahi ba mai karɓar ka. Yassa ice ya Fatimatu bintu Rasulillahi salini min mali la uguni anki min Allah shay'a. Ban tare miki komai daga Allah. Ki yi ta kanki, ki bi Allah tun kafin. Sannan wani mutum ce zai zo kai ka aljanna. Ba hisabi ba ba, wallahi ya yanka ma ƙarya. Addini ba kabilanci dai baka kalli malami ka ce kabila na ne. Ne ba zan kunyata shi ba. Wa ala raqabatihi ba'ir. Wani raƙumi ne kansa ya sato raƙumi. In ma ya ɗauka na gwamnati ko ya ɗauka na al'umma. Lahoruga yana ruri. Hace ga amale a kansa yana ruri. Wanda ake ce kamar ina buga bindiga tim za ka ji mala yi ihu yi ihu bakin da ya kumfa. To ba hawan shi za ka yi ba, shi zai hau karan nan. Sai ka kai shi filin alkiyama. Mutum ya kula yana ya Rasulallahi a gisni, ya manzon Allah taimaka min. Fa aqulu la amliku laka shay'an qad abalagtuka. Wa ala raqabatihi samitun, a wuyansa ga mai shu samit, ga mai shu dinari azurfa. Mutum ya ɗebi naira, ya ɗebi naira, naira bola ce, ya ɗebi dala, ya ɗebi dala, ya ɗebi dala al'umma, dukiyar al'umma ya kwashi, bai san adadin abin da ya ɗiba ba. Za ka zo gobe kiyama kana kayan wannan daloli, kana kayan wannan, tunda duk kuɗin duniya gaba ki da zinari. To haka daidai kiman wannan dinarin haka nan za ka zo kana ɗauke da wa'annan kuɗi gobe kiyama. Mutum ya yi wuro-wuro, an haɗa baki da mutum, an yi sama da faɗi, ka kira shi duk yaren da suke kiransa. Sata sunanta sata. To a hakan nan zai zo da tumin kuɗi a wuyan shi, ƙarafa yana kayansu. Fa yaqulu ya Rasulallahi aghisni, manzon Allah ka taimake ni, kai manzon rahama ne. Ce a rahama ta ba ta shafan azzalumi. Macuci na rahamar Allah ba ta shafan sa. Fa aqulu la amliku laka shay'an qad abalagtuka. Aw ala raqabatihi riqa. Wancan kaya ya ɗiba, diloli ya ɗiba, kayan barguna ya ɗiba, menene ya ɗiba, abin da ya shafi a'a kafet kafet ya zauna ya ɗiba. Tunda wannan kafet ba haka ake zuwa da shi dami dami ba. Ya ɗebi kafet ne tunda ya gan shi a banza zai kai gidan shi. To zai zo da shi a ka. Za ka gane min kayan kafet ina ga menene ma yake ce masa dami guda ɗaya bai ɗauka, ba kowane ƙato zai iya ɗaukansa ba. Mamadu na ka ɗauko daga wancan, ko da ma ba a samu ma daga wancan katakon zuwa ƙarshe ba a samu guda ɗaya haka, ko sai dai an jona. Sai an jona. To ko da guda ɗaya sai ka ɗauko guda ɗaya ɗina ka fige shi ka ɗora a ka. Malam su ba kowane ƙato ke iya haka ba, sai an ɗora ma. To shi wancan ya ba da uwa an ɗoro masa tireloli ya kai gidan shi. To gobe kiyama ba tirela a can, sai dai kafet ɗin za a gan shi a ɗauka a dinga shirya masa. Sai ya roƙa ma haka zai ɗauka da kansa, ya ɗauka ya ɗora, ya ɗauka ya ɗora, ya ɗauka ya ɗora, ya kumbura. Mai dan tsare ga abu a baya yana kan shi zai kai shi filin alkiyama. Inda za a masa hisabi a can. Raqabatihi riqa takhafiqu fa yaqulu ya Rasulallahi aghithni fa aqulu la amliku laka shay'an qad abalagtuka.
Ya riga ya gaya mana duniya. Faman sha'a falyumin, faman sha'a falyakfur. Kada ka ruɗu da malamai. Akwai malamin da ke ta ɗebi, ai hakkin ka ne. Wallahi ka ɗiba, ba za a yi maka hisabi ba. Sai ikon Allah, kai ne mai hisabin. Ai wannan kana da haƙƙi a ciki, duk ɗiban da za ka yi baka ɗebi haƙƙinka ba, a haƙƙinka ma ka rage. In ka samu ɗebi. Je muna gaya maka, annabi ce kar ka ɗiba. Ba su haƙƙinsu ka nemi naka. In sun baka falillahi alhamdu, in ba su baka ba za su baka inda zai fi daɗi. Kakka taɓa kayan wani. Iyayenka. Sai mu koma inda muka taso. Daga na biyu ko? Eh, me yake da suna? Hamilan lahu ala unuqihi. Thumma tuwaffa kullu nafsin. Sannan za a sakan kawa kowace rai alghalatu wa gairuha, wanda isata da wanda bai isata ba. Kowa za a yi masa hisabinsa, tun da laifin ba sata ne kaɗai laifin ba, illa dai yau muna kan satan ne. Laifuka da yawa. In ka sha ta nan to ƙarshen ta ka shiga ta wata kwana. Ballantana ma wannan ɗin shan sai su wane da su wane ko ƙaƙa ba a rasawa mutum in an yi wasarere da kayan al'umma mutum ya ɗauka. In an yi wasarere da kayan masallaci ko da kayan jama'a ko kayan ƙungiya ko kayan gwamnatin tarayya ko na jiha ko na local government. Mutum ya ɗiba yana ga kaman ba mai su. Na al'umma ne gaba ɗaya, za ka biya su dolenka. Gwamna bai iya yafe ma, da zai ɗebi wannan ba za a ɗora shi ba. Kakka ce gwamna ka yi min Garba, ka yi min rai, ka yafe min, na riga na ɗiba yanzu, ce ba zan iya yafe ma ba. Sai dai gwamna in za ka yafe masa ka ɗebo nawa ka ɗiba, ka ce kaza ne ka ɗiba ka biya masa a kuɗinka, amma ba a kuɗin gwamnati ba. Kana da ‘yan kuɗinka da ka tara kafin ka hau gwamnati, to sai ka ɗiba a kuɗinsa, a kuɗinka ka biya masa. Amma ba za ka ɗebi dukiyar gwamnati ka biya masa ba. Inda za ka irin wannan almubazzaranci, ai ba za a ɗora ka ba. Hai, dole wasu na ce ya laita ummi lam talidni, sai mu ce suna cikin zaman lafiya. Ce ina ma uwata ba ta haife ni ba. Ina ma mutuwa na yi kafin. Sai ce wallahi ku da kukan daɗi kuke na wancan zamanin ɗin. Mu yanzu ta ko ina malam haram ɗin gata nan duk ta inda ka yi. In ka sha wannan sai ka ga abun da ke cikin bakin ka ashe haram ɗin ne. In ka juya ta nan sai ga ta can gashi nan ya taho. Wancan ga ka ɗauko haram ta shiga cikinsa. Ka ɗebo shi kuma dole za ka ajiye shi haka. Kwama cala. Saboda haka nan a wannan thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, abunda ta aikata. Ay amilat kenan. Wa hum la yuzlamuna. Mutane ba za a cutar da su. Allah baya zalunci. Allah adali ne. Zai an yi gaskiya da gaskiya a gaban shi. Shay'an. Wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wahidun min al-anbiya. Bal afdaluhum. Fiyayyansu ba zai iya ceto ba, ba zai iya kare ka ba, ba zai kare ka. Babu. Duk wanda ya roɗe ka yi ma ƙarya ce ka sha kurumin ka zan hidda kai, wallahi ya yi ma ƙarya. Ɗan damfara ne. Sai ta fulani geddo Allah. Wa antum atba'ahu, ko mabiyansa ne. Fayanbagi ya kamata dole an yakuna tanazzuhakum, tsantsenin ku al'umman musulmai ya kamata tafi dukkan masu wani addini. Annabin ku ya fi su duka tsantseni annabawan. To ku mabiyansa ko ya waje ba ku nuna ku mabiya annabi ne da gaske, ku fi dukkan al'umma tsantseni. Sai ku ban haka ba ka ku a wazaban da za a yi muku za ta fita kowa. Tunda cin amana ku ta fita kowa. Kun ci amanan manzon ku. Kun yi ƙarya kuna bin sa, gashi nan ga abin da kuke aikatawa.
Sau da yan bagi an yakuna tanazzuhakum, tsantseninku, gudun duniyanku ya kamata ashaddu mimman taqaddama min al-umam al-madiya, daga al'ummun da suka wuce da atba'ur rusuli, mabiya sauran manzanni al'ula. Shi ma akwai naharu. Liqaulihi ta'ala kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. An aiko musu manzanni kama arsalna fikum, irin yadda muka tada wani manzo a cikin ku. Wannan manzon da a cikin mu yake balarabe ne, Afriki, ko ya fi duk da baƙaƙe, tunda harkokinsa da baƙaƙe ya yi. Mu baƙi baƙi ya wuce a bashi kuɗi ya yi addini, sai dai baƙin da bai san mutuncin kansa ba. Duk baƙi wanda ya san mutuncin kansa, ya san tarihi, ya san menene, ya fi ƙarfin a bashi kuɗi ya yi addini. Ai su suke yaɗa addini. Baƙaƙe suka ɗauki nauyin mu'uzamin addini. Hatta baƙi ne kamar tutar annabi. Duk inda ka ga Bilalu, annabi na wurin. Hatta da Bilalu da annabi ya mutu ya bar Bilalu ɓoyewa ya yi. Tunda kowa ya gan shi sai fashe da kuka. Kowa ya gan shi sai fashe da kuka. Ya ɓoye sautin sai daina kiran sallah. Ya tafi can bakin daga wurin yaƙi na roƙon Allah ya karɓi ransa a can. Ka duba daga cikin ranakun da suka fi daraja a wurin annabi, fatahu Makka, lokacin da aka kame Makka gaba ɗaya ta ko'ina ba ta motsi. Duniya ta yi tsit. Annabi zo zai shiga Ka'aba. Kai, baƙaƙe ya kamata mu san kanmu. Bilalu ne a daman shi, Osama a hagunsa. Wayannan duka baƙaƙe ne wuluk. Abubakar yana tsaye a matsayinsa can, Umaru na wurinsa, su Khalidu na wurinsa, su Abdurrahman bin Auf na wurinsa, su Usman bin Affan suna bakin wurinsu. Wanda ke bin annabi a gindi a gindi Bilalu baƙi, Usama baƙi. Wancan ku wanda suka tuso ƙiyarsa fari ne, ai kamo shi aka yi shi. Ya zo da makulli ya buɗe ƙofa, shi ne fari a gaba. Ya ɗauko makulli ya buɗe ya koma gefe. Sa annabi ya shiga, wa'annan suka bi shi. Suka samu awoyi da suka yi a ciki. Ya karara ya gumakan ciki, ya goge na gogewa, ya share a ciki, ya nafila. Daga nan ya fito, bararen zuwa su kai suna tambaya a ina ne sallah. Abdullahi dan Umar wanda ake cewa ya fi kowa koyi da annabi, duk inda annabi ya sallah sai ya shiga wurin ya yi sallah, yake tambayan Bilal wajen yana yi sallah. Kai, ya yi sallah a ciki ko bai yi ba? Sai ce ya yi sallah. A ina? Tsakanin kaza, tsakanin kaza. Ta kuma sannan yanzu muna jira muna ta Laraba su ba mu kuɗi mu gina masallaci. Allah ya kiyaye. Kai dai Laraba an za su gina masallaci su gaya mana mu tara musu kuɗi. Me za mu da kuɗin namu? Mu tara musu kuɗi mu je mu kai inda annabi yana nan, shi kenan sai mu zauna mu miƙe kafa, annabi zai gina mana masallaci. Mu koma aikin mu. Annabi zai gina mana makaranta, mun yadda aka kawo mana malamai. In sun fi mu karatun, kuma karatun ma ba su fi mu ba, in ma sun fi mu lalace ne same mu, tare da su muka yi karatun na farko. Hatta ma akwai lokacin da baƙaƙe suka riƙe gaba kiɗa, suka riƙe maƙogwaron ilimi. Haka samu mufti Makka, ainihin mai mufti wanda suka san mufti sun san kowa ya mufti ko meye mufti. Ya riƙe na Makka gaba ɗaya. Asalinsa bawa ne. Baƙi wuluk, idonsa ɗaya. A ƙarshe ɗayan ma ya bi ɗayan ya makanci.
To amma shi da ilimin ke tare da shi. Ba kabilanci ba ne ba addini. Saboda kana magana amma da kabilanci za a yi mu sai dai mu je mu ba da kuɗi wani zai musulunta. Nawa za ka yi musulunci mu biya ka? Amma mun wuce a zo a yi mana masallaci. Ko a ce a'a ga Ramadana nan za a yi mana iftaru sa'im, a zo da dibino da man shanu da wane ne. Eh, kun kyauta, kun taimaki yan uwanku musulmai. Mu kuma mun gama jin kunya. Mun gama tozarta, mun gama kaskanta. Muna zuwa muna karɓan dibino, don ba karɓan dibino muke don mu karrama su ba. Baƙi ne sun kawo mana dibino, to dole mu karrama su mu karɓa. A'a, muna karɓan sa ne karɓan talauci. Tun da wurin karɓan dibino ba har sare-sare ake ba. Mun suka zo suka yanka nama da sallah har sare-sare ake a wurin. Ƙarshen ta sai an zamo jami'ai ma sun yi gadin wuri. In ba haka ba wani ɗauki in bai samu naman bai kafta wani gariyo. Mu ne kamata mu yi. Amma ba mu san muskila ta same mu da rashin karatu. Wannan ba za ka koyi shi a lacca ba. Lacca ba zai baka wannan ba. Sai dai littafin da ake karantawa min gilafin ila gilafin. Saboda haka nan kamar yadda manzon nan a cikin ku yake, a cikin ku yake. Mu ɗin nan muna ciki lokacin nan wayanda suke tare da mu aka gina addinin. Da iyayenmu aka haɗu, ba su fi mu da komai ba. In sun taimake mu muna taimakon su. Kama arsalna fikum rasulan. Wa rasulu ɗin nan minkum, daga cikin ku yake. Kowa ya san shi. Yatalu alaikum ayatina, yana karanta maku dokokinmu filla filla. Wa yuzakkikum, yana tsarkake ku daga khiyana. Yana tsarkake ku daga sata. Yana tsarkake ku daga cin amana. Yana tsarkake ku daga hassada. Yana tsarkake ku daga mugayen laifuka. Dottinsu. Yana tsarkake ku daga shirka. Wa yu'allimukumul kitaba, yana sanar da ku alqur'ani filla filla dalla dalla, yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Wal hikmata, da hadisai. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, yana sanar da ku abubuwan da ba ku sani ba. Wa qala Allah ta'ala wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi. Wallahi. Wanda ya ji karatun nan ya gyaru, wallahi ya gyaru ne don kansa, baka taimaki kowa ba. Yau in ka daina sata, ka daina khiyana, ka daina cin amana da sunan tawili na ƙarya, to wallahi ka taimaki kanka ne, ba wanda ka taimaka. Tunda abun nan ba ya fi ma ba. Wa ila Allahil masir, makoma na ga Allah. Duk nan mu gama abun da za mu wurin Allah za mu koma. Nawa suka tafi? Maza da yawa sun tafi, mata sun wuce. Kowanne gidansu yana da waɗanda suka mutu. Ƙanana sun wuce, manya sun wuce, muna kan hanya yau ko gobe. Ga Ramadana na kila da dama mu ba za mu je Ramadanan nan ba. Ba abun mamaki ba ni mai magana na sha faɗi na kai, to kila wannan ne ba zan kai ba. Komai zai iya aukuwa. Saboda haka. Da haka mu koma inda muka tsaya. Aya ta nawa? Ta 162. Afaman ittaba Ridwan Allah. Sai tambaya ne a fili take. Shin wanda ya bi yardan Allah, ya nemi yadda Allah, ya gane yadda Allah, ya bi yadda Allah, fa ata'ahu, wa Allah biyayya, wa tanazzaha min al akhlaqil dhamima, ya tsarkaku da mugayen halaye. Daga cikin mugayen halaye khiyana, cin amana, satan kayan mutane, hassada, bakin ciki. Misalul gululi ya kawo shi irin dukiyan jama'a gululi.
Kaman ba ya yi daidai ya tsarkake kansa, kaman ba a kaman wanda ya koma bi sakhatin min Allah, da fushin Allah. Ya ci dukiyar wannan, ya danne haƙƙin wancan, ya murɗe wannan, ya yi rubda ciki akan wancan, ya take wannan. Za su yi daidai? La yastawiyani abadan. Za su yi daidai a wurin Allah? Halin limasiyatihi, saboda saɓansa har Allah ya yi fushi da shi. Sai kuma yana ta tawili. Wa talawwufi, ya yi dama dama bi gululin, da dukiyar jama'a. Ya danne na wannan, ya danne na wancan. Wa ma'awahu jahannam, makoman shi jahannama. Tunda can ne ake wanke dottin sabon Allah. Ko da bai zama kafiri ba, to dottin sabon Allah ruwa bai wanke shi. Sabulu bai wanke shi, akwai sabulun da ke wanke shi ka biya. In ka biya ka warware shi kenan, in ku ba haka ba, to kila a filin alkiyama, in ku ba haka ba aka je filin tashin kiyama ka gama yawo, dole sai ka shiga wata dottin nan ya ƙone. Kamar misalin a sai maka fetur a riganka, ai ka san ba zai bushe ba. Ko ya bushe aka sa maka wuta sai za ta kama. To dottina sai ya ƙone gab, haka mutum zai shiga wuta ya dinga ci. Zunubin ya shiga cikin ƙashinka, ya shiga cikin nama, ya shiga kan jijiya, haina ya shiga cikin farce, har cikin gashin ka zunubin, laifi zunubin ya shiga ciki. Kaga wanda ya ci haram, naman nan ya bazu a cikin jikinsa. To haka nan zai dinga cin wuta, ya dinga cin wuta sai ya zama gawayi, wutan nan sai ta shiga ko'ina ta ƙone shi kurmus. Ya yi shekaru ga wutan nan. Ya gama ƙone ya ƙormos, to nan inda rabon zai je aljanna sai a cece shi. Ya yi sa'a ba mai dawama ne a wuta ba. Amma dai ka san wannan wutan na ko minti ɗaya ka shiga wutan nan bala'i ne. Da ka ga mata masu girki sun saba da zafi, amma haka suke suna aza wutan. Za su yi fiskan su baya, amma wancan gobe kiyama fiskar wutan za ta kama ci. Ana sa mutum a wutan nan haka zai dinga ci, ita bata mutu ba, ita kuma a ainihin bata ci gaba ɗaya ba, haka za ta dinga ci kaɗan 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 kaɗan. Gas ne suke samu, mataccen gas ɗin nan inda za ka ga an sa shi a kan kwalta, ka ga yana ta ce sai ya kwana ɗan man bai taka kara karya ba a ciki. Zaga ya kwana yana ci kaɗan kaɗan, lab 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 lab, har gari ya waye masu tsare hanya. To haka mutum zai dinga ci a wuta, ba za ta ci shi gaba ɗaya ba, kuma ba za ta mutu ba, saboda dottin take ci, tana bin dottin nan a hankali a hankali a hankali a hankali a hankali, har sai ta wuce nama, ta shiga cikin ƙashin, har ta wuce ƙashin, ƙashin ma ya ƙone inda duk wani zunubi ya shiga. In ka ci loma ɗaya na haram sai ta watsa cikin jikinka. Shi yasa a bautan Allah abin da ake so mutum ya fara yi cin halal. Haka aka cewa annabawa, ya ayyuhar rasul kulu min at-tayyibat. Aka ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min at-tayyibat. Saboda haka nan farkon ibada abin da ake yi, ka nemi halal, ka ci halal, ka sa halal, ka zauna akan halal, ka kwana a gida na halal. An ku ba haka ba, cikin haram ka zauna, haram ka ibada kama ba karɓa ba. Sai da annabi ya ce wannan mutum gashi ya kawo labarin wani mutum ya ci haram, ya sha haram, guzurinsa na haram, menene ɗinsa na haram, rayuwarsa ta haram, ina ya rab, ya rab. Annabi ce na za ka karɓi du'ayin wannan? Ba a karɓa masa du'a'i. Wanda ya je aikin hajji yana labbaik Allahumma labbaik, Allah na la labbaik wala sa'adaik. Hajju kamar dud. Hajjin ka gashi na an maido maka da shi. Sai ce hajji har da barayi. Sai da dukiyan jama'a ka tafi hajji, ko a sato dukiyan, a ɗebi dukiyan talakawa a biya ma ka tafi, ba ruwana. Na'am. Aiko da ruwanka har da tsakinka a ciki.
Kun yi musharaka. Kun yi musharaka. Ba dole ne ka je aikin haji ba. Allah bai wajabta ma ba, sai kana da dama. An kana da dama ka je, in ko Allah bai dora ma ba, kai zaman ka. Ka nemi aljanna a halin da kake ciki. Don haka nan haka. Ba ka gani a cikin askari kuna kanta ko mutum ka gan shi da kuɗin da ya fi ƙarfin jarinsa, ba a san inda ke samu su ba, ba ka cin kayan shi. Kaga mutum hada-hadan da ta ke yi ya fi ƙarfin albashinsa. Ha, wannan kai ka san kamu ya muya ne. Ba ka cin ko ruwan gidansa ba ka sha. Ba yasa ka ce mutumin da bai san buyu'a ba, ai ba a cin kayan shi. Dan kasuwan da bai karanta yadda ake ciniki a musulunci ba, haina ba ku ba hulɗa da shi ta addini. Kamu ya muya yake ci, yi ba kwanda ma kamu ya muya ba. Haram ce ba hata, bai san riba ba. Bai san ribar fadlu ba, bai san ribar nasi'a ba. To da me yake kasuwanci, da yake kasuwanci? Wa ma'awahu jahannam. Wa bi'sal masiru jahannama. A'adana Allah wa ajarana. Wal marji'u hiya. Wa fi hadha taqabihum li sha'nil gululi. A wannan akwai munana harkan gululi, dukiyar jama'a. Wa tanzihu ainihin jami'il anbiya'i, da tsarkake gaba ɗayan annabawa anhu. Li'annahu yujibu sakhata Allah. Yana saukar da fushin Allah. Wa tanazzuhu anhu yujibu ridwanullah. Tsarkakewa daga dukiyar haram na saukar da yarda Allah. Aya ta 163, hum yani al-anbiya. Alladhina yattabi'una Ridwan Allah, masu bin yarda Allah. Darajatun, suna da marati. Daraja daraja suke, wasu sun fi wasu daraja. Mutafawituna fi darajati. Wa nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam a'lahum daraja. Manzon ku shine shugaban annabawan gaba ɗaya, shine shugaban mursalai gaba ɗaya. A inda Allah, a wurin Allah, walladhina ba'u bi sakhatillah, wanda suka koma lahira da fushin Allah, fi darakati, suna karkashi, iya zunubinka iya ƙasanka. Ai kaga ƙasa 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 haɗari ne. Haɗa akwai tashin hankali. Ana cewa kamar ma ko har masu shiga ƙarƙashin ƙasan, masu shiga ruwa suna cewa babu inda ba a san me a cikin bairin ƙasa. Kwanda sama an kikketa, ana haskota, ana menene, amma can ƙasa duhu ne. Iya tafiyanka iya duhun da zaka je ka tarar. Suna ce babu inda ba a sani ba har gobe irin ƙarƙashin ƙasa. To ai jahannama na can. Can ne makoma. Sijjinu gaba da duk inda ake zagaye-zagaye din na nan kusa kusa ke zagaye-zagaye. To har masu zagaye-zagaye ɗin nan kusa suna ba da labari kasan na akwai haɗari. Don haka kaga ai na ruwa sun fi kowa shiga haɗari. Sun fi sharri a duniya, amma fa sun fi kowa shiga haɗari. Rigiman duniya na cikin ruwa. Ana na ana ba ta kashi a tsakani. Wannan su dulmiyar da wayannan, wa'annan su yi menene, wa'annan su fafari wa'annan, wa'ancan su yi menene, wancan je ya haƙa ya haƙa ya gina, wata rana sai kajanta ya bule ƙasa. Ya ɓata da shi da karikitansa. Samarin ɗin ya ɓata ɓat, ba san inda yi ba. Ba labarin injiniyoyin, ba labarin ainihin communication ɗin ma ya yanke. Kawai sai dai haƙuri. Da musulmai ne sai dai musu salatul ga'ibi. Sun ɓata. Bala'i na ƙasa. To kuma nan ne jahannama take. Duhu, suna ba da labarin duhun ya wuce iyaka. To nan ne makoma. Kitabal fujjari lafi sijji. Kaman yadda abrar lafi illiyin. Ba'u bi sakhatillahi fi darakatin, suna ƙasan ƙasa, ala qadari jurmihi. Daidai girman laifin mutum daidai ƙasan shi. Wa khiyanatihim, daidai cin amanarsa.
Maciya amana ƙarƙashin ƙasan ƙasan can za a kai su jahannama. Kai, wallahi malam, da muna karanta lahira, ina zaton yadda dai muke ganin mun yi imani da Allah, malam, da mun gyara, da mun zama mutanen kirki. Ko kuma rashin karantawa ne ya janyo? Tunda an samu a zamanin Annabi an kai martabar da aka daina ɗaukan tsintuwa. Ba sa ɗaukan tsintuwa. Kai har sadaka ba sa karɓa. Ta kai lokacin da duniya ta kai irin ana karatu na ce jama'a in an tashi na zo da wasu ‘yan dinarori, ai baka isa ka martaba ka zo nan ka je za ka faɗi abin nan, sai dai a ƙofar masallaci, jama'a assalamu alaikum, an tashi ga raƙuma can na zo da dinari, zakata ce, ku zo ku karɓa. Ibrahim, sai dai ku zo ku karɓa. A gama sallah wannan yi nan, wannan yi nan. Ce to ko sabu ko wajen mata zan koma gobe, koma ta ɓangaren mata. Ya ga kowanne ya wuce. Kai, ku zo ku karɓi sadaka mana. Ce bai ba ma so, mu muna da shi. Ce wannan duniyar ba jibgiya muke ba, faci muke ba. Malam, muna da dukiyar tafi ƙarfin ci. An jibge kawai. Dan za ka ce ma mutum ya mutu an da daloli sun narke, ba za su yi amfani ba. Da zinariya ne ma da dama dama, komai daɗewa za ta yi amfani. Kakansa ya ɗiba, ya ɗiba, ya jirge. Mutane suna mutuwa. Ana fama da talauci a ƙasa. Suka kowa jikinsu. Ba su san ma abin da suke faɗa kawai ya za a yi su samu mulki. Faɗa suke, ka taya ni, ka ɗora ni akan mulki. Ga wancan ya dame ni. Har sai wata talaka ɗauko gatari. Sassara shi, kai kuma mahaukaci ka je ka sara shi. A banza. Za ka je ka shiga wutar lafiya lafiya. Sau da haka me yake da suna kada subha qadar jurmihim wa khiyanatihim. Waktafa bi dhikri ashabi darajati. Nan ya wadatu ambaton martabobin ƙasa anhum, ishara ila annahum la yastahiquna dhikra. Ba su cancanci ma labarin su ba li haqaratihim. Wallahu basirun. Allah fa na kallon duk bima ya'maluna, abin da ake aikatawa. Tun nan Allah ya san aina muka wuni. Subhanallah. Allah ya san mai shigo da kai cikin masallacin nan. Allah, ka ji tsoron Allah, ka kashe wani kama ya kashe. Ka ciro ta ne ka kashe duk wanda wayan shi ke buɗe, ciro ta ya kashe. In kana da matsala, ban ga dalilin da zaka shigo cikin masallacin mu ba. Ka ce kai harkan ka. Mu muna so ne mu san dan wani abu da zai mana amfani. Mun san abin da ya zaunar da mu. Basirun bima ya'malu. Yanzu Allah ya san me nake yi. Dan Allah nake, ina da wata manufa, kaga ba ku sani ba. Amma Allah ya sani. Sai dai kuna min kyakkyawan zato. Ni ma ban san abin da ya kawo ku ba kuka zo kuka zazzauna. Amma ina muku kyakkyawan zato. To haka, amma Allah ya san abin da duk ya kawo kowa daga cikin mu, abin da zai zauna da shi. Wallahu zu ibsari. Allah mai gani ne bima ya'malu, la yakhfa alaihi shay. Wani abu bai bacewa gare shi min amalikum. Faman ya'mal mithqala dharra in khairan yarahu wa in sharran yarahu. So kana to haka min amalikum fayujazihim bihi, zai saka musu daidai da irin manufansa. Aya ta 164. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Kai, Allah yayi kyauta. Manno. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi kyauta wa mummunai. Yana goranta musu kyauta, ito musu da manzo. Yanzu za ka ga yanzu mai inga misalin kuka je kuka ɗauko mutum, ku dubi maƙudan albashi da ake bashi. Ku ɗauke shi ku kai shi je ya zauna ya ci ya ci ya ci ya yi wadaka.
Amma shi ko annabi kyauta. Nawa muka tara muka kai wa Allah aka turo mana shi? Ko kwandala ko sisi. To da izo ina yin aikin, nawa ake biyan shi? Ko sisi. Yau in ka rubuta littafi sai ka ce duk wanda zai buga sai ya kai wa iyalanka. In ku ba haka ba Allah ya tsine masa, ɓarawo, waye waye, menene menene, kai kotu ma za ku je ku durkusa, mutumin banza zaune gari banza, fasaha ta ka ɗauka kana ta cin abinci da ita. To kai baka ɗauki fasaha annabi ba. Yanzu an buga Ƙur'ani nawa ake kai wa iyalan annabi? Ko sisi. Kai mutum bai da kunya. Hadisai da muke karantawa muke menene ake yawo da su a cikin mu, muna haddacewa muna jin daɗin sa, muna nawa ake diba kai wa iyalan gidan annabi? Ko sisi. To kakwa ya kamata mu yi wa Allah godiya da wannan abun da imana ya haɗa musu. Amtas hatta amtas alhum. Eh? Ban ji ba. Na faɗa mu. Ko mai magaramin muskalu ka gani ko mutane da suke baya baya ko ana tambayan su kuɗi ne. Sai wanda ya shigo masallaci ana ce masa za a biya? Ha, kyauta da karatun Allah. Ko ɗazu da muke magana za mu sa wa junanmu mu yi wa kanmu tara. Ai masallacin muke so za mu gyara. Ba mai karatun ake so za a gyara ba. Mai karatu shi ma yana zuwa yana samowa inda kuke zuwa ku samo, shi ma yana fita yana samowa. Da inda yake bi. Shi yana da ‘yan uwan shi. Saboda haka nan Allah yana goranta mana manzon nan fa kyauta yake koya mana. Duk ya Ƙur'anin nan daga farko har ƙarshe ya karantar da mu dalla dalla, sai da yi sauka kaza. Ya bi tarbiyyantar da mu kyauta. Idh ba'atha fihim rasula. Lokacin da ya turo musu irin wani manzo min anfusihim, daga jikinsu. Don da mala'ika aka turo ba za a shirya da shi ba. Ba ka gani ko a al'ada an fi sabawa da gwamnatin farar hula? In aka turo soja ya murje za ce mahaukaci. Ta gan shi da yadda yawa abun da haka kawai sai su sa su dinga mutane bulala su biya motsa gari. An fi son wancan mai kama da ainihin abin nan. Amma ba ina goyon baya ne ba, ban goyi baya ba, ban soke ba. Amma misali ne. To amma da aka tashi tura sai aka turo daga cikinmu. Ya arifunahu, suna saninsa, wa ya'rifuna amanatahu. Eh, sun san amanarsa. Daga cikin ainihin siffofin manzanni al'amanata, wato tsare amana. Hakanan duk malamin addini ya kamata yana tsare amana. Ba ko ya kamata ba, ya wajaba. Al'umman musulmai ya kamata suna tsare amana. Wa nazahati nafsihi, da tsarkinsa. Wa huwa min jinsihim, yana cikin jinsinsu. Fa yashrafuna bihi, su ɗaukaka. Wa fi qira'atin min anfasihim, mafi darajansu. Bi fatahil fa min nafasati, ay wa a'lal qaba'ili, cikin kabilun da suka fi ɗaukaka. Wa khairil buyuti. Akwai naharu babu komai a ciki wancan naharun qira'atu. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta masu ayoyinsa alquran. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su, yana koya musu tarbiyya, yana koya musu tsare amana, yana hana musu khiyana. Yutahhiruhum min adh-dhunub wal akhlaq adh-dhamima wa yu'allimuhum al-kitaba, yana karantar da su littafin Allah wanda ake aiki da shi. Shi yasa littafin Allah karantawa ake ana aiki da shi, ba magani ake da Qur'ani ba. Masifa ta taso ce mu saukan Qur'ani, mu saukan Qur'ani, aiki ake da Qur'ani, Allah sai ya saukan mana da ni'ima. Ba littafin duba ba ne ba. Wal hikima, littafi ne na tarbiyya. Wal hikimata al quwwatan nazariya, Ƙarfan hangen nesa. Alhasilatu bit-ta'limi, wanda yake samuwa ta hanyar koyarwa, almurattabi ala talawati, wanda aka jero shi akan karantawa. Wa in ainihin kanu, ko da da sun kasance, min qablu, ay qabla ba'thihi, la fi dhalalin mubin. Wa yudhakkiruhum aidan, yana kuma tunatar da su banda bana, bi anna kulla musibatin tusibuhum, ai duk wani masifa da ta same shi, da take samu su, bi dhunubihim, fa innama hiya qalilatu bin nisbati lima an'ama Allah alaihi. Ai kaɗan ne in an duba abin da Allah ya yi musu minan ni'ami, ai qabla an tusibahumul musiba. Fa qala, wannan ya kama da kaman matashiya matashiya ngo wa yudhakkiruhum, ai dai amma kuma kaman daga baya yake, tunda menene can wa yu'allimuhumul kitaba, kaga wa yudhakkiruhum aidan bi anna kulla musiba, duk abin da ke samu su na musiba, halin da muka shiga ɗin nan na talauci, na rashin zaman lafiya, na rashin tarbiyya, na menene, sakamakon ayyukanmu ne. Mu muka ja, amma mana afuwa da dama. Bi dhanbihim fa innama hiya qalila bin nisbati, dan kaɗan ne in an duba abin da muke aika, abin da Allah ya mana, lima an'ama Allahu alaihi minan ni'mati an qabla an tusibahum al musiba. Fa qala gobe, amma akwai na harko ya ce wa qala Allah ta'ala yu'til hikmata man yasha'u. Allah na ba da hikima wa wanda ya ga daman bawa. Allah na ba da iliminsa ga wanda ya ga daman bawa. Wa man yu'tal hikmata, wanda Allah ya bashi ilimin addini, kayi faqad utiya khairan kathira. Wa ma yadhakkaru, ba kowa yake wasuwa ba, illa ulul albabi. Yanzu dai nan za a haƙura ko? Bai kamata a ƙarasa ba. Ya kai, assalamu alaikum. 13 ko? Na'am.
Malam, a musulunci ne matsayin a ce ga shugaba kuma dole sai an samu wani mutum?
A'a, wannan ya danganta, aiki ne kan masa yawa. Ba wai saukakke ne shugaba dole sai ce inda aka ɗaura shugaba shi zai ɗauko wanda zai taimaka masa, in ya ga dama ya sauke. Kamar tsarin musulunci daban. Haka ba dole ne sai da wanda zai taimaka masa ba, shi zai ce wani tsaya min, wani riƙe min nan, wani riƙe min nan. In yi masa ba daidai bai dakatar da shi ya ɗauko wani. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.